يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. رمضان، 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 رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan channel na TV Adar TV, barkanmu da warhaka da kuma da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina muku fata kasancewa a cikin wannan wata na Ramadana mai ɗimbin albarka. Jan hankalinmu shine dai har yanzu dai mu kiyaye abin da ke sunna wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, domin yana da kyau a ce dukkanin musulmi wanda ya ɗauki sunan musulmi ya yi aiki da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya yi umarni a yi da ya yi shi, kuma abin da ya yi hani da shi ya hannu a kan shi. Domin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Hashar: "Wa ma atakum rasul, wa ma atakum rasul fakhuzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu, wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab." Lalle ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, lalle yana da kyau ku riƙe shi da kyau, kuma wanda ya hane ku a gare shi, lalle yana da kyau ku hane shi. Kenan shine ingancin musulmi ko kuma ingancin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuma, laisa min amalin yuqarribu min aljannati illa qad amartakum bihi, wala min amalin yuqarrabu ila an-nar illa wa qad nahaytakum anhu. Lalle babu wani aiki da zai kusantar da ku zuwa ga aljanna sai na yi umarni da shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma lalle ne babu wani aiki da zai kusantar da ku zuwa ga wuta sai na hane ku da shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan da haka yana da kyau mu yi riko da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau mu san cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya umarce mu da shi abu ne wanda zai kusantar da mu zuwa ga aljanna, kuma wanda ya hane mu yana nisantar da mu daga wuta. Kina Allah ya samu yi riko da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna ma'sharal anbiya amarna, lalle ne annabawa sun umurne mu, ko sun umurne ni an nu'ajjila iftar, in gaugauta yin buɗin baki lokacin azumi, wa nu'akhkhira suhur, kuma in jinkirta, a jinkirta yin sahur a lokacin yin sahur cikin watan Ramadan. Wa nada'u aymanina ala shama'ilina fi salat, kuma in kiri damana da haununa zuwa ga haguna zuwa ga sallah. Kenan da haka yana da kyau mu riƙe azumi da muhimmanci, kuma ina jan hankali game da masu azumi kuma suna wasa da sallah, domin baya inganta azumi babu sallah. Sallah tana da matuƙar muhimmanci, mu riƙe ta yadda ya kamata, domin an tambayi Ibn Usaimin rahimahullah, "As-sawmu la usalli", mai azumi wanda bai sallah. Qala Ibn Usaimin rahimahullah, "Sawmuhu laysa sahih", lalle azumin shi baya da inganci, wala maqbulin anhu, ko kuma balantana a karɓa mashi. Kina yana da kyau mu riƙi sallah da kyau, kar mu kasance muna azumi kuma babu sallah. Kenan wannan zai kasance azumin mu bai da inganci.
Ina addu'a Allah ya sa mu kasance cikin waɗanda za a karɓi azuminsu, kuma ina addu'a Allah ya sa muna cikin waɗanda za a ‘yantarwa a cikin wannan wata mai albarka baki ɗaya. Allah ya karɓa muna ibadunmu a cikin wannan wata, ni da ku baki ɗaya, dukkanin da dukkanin musulmi baki ɗaya waɗanda ke azumta wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.